Na'am, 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 na'am.
Ɓangaren Gurmada. Shin ya maganan damben nan gobe ne za a yi a nan Maraba gidan Ɓamɓarewa ko kuma ya?
A to, kai ka sani hakan take, ni ba ma jiro ba ko garkocin da ne ni kai ka sani ni yanzu a wannan lokacin ai ba ɗan damben da nake shi kai ka sani ni zan gaya ma ni ko garkocin da aka ce za a samu da damben kuɗi da shi wallahi sai ni da gudu gwanda na faɗi kai ka sani kuma.
To kamar yadda ka ji na maka maganan jiniyan garkuwar da za ku yi damben ₦100,000 tsakanin ka da shi. Shi Ramadan, ko za ka iya gaya ma abin da ka ji a zuciyanka?
Ba na ji kuwa ba abin da na yi a cikin zuciya kuma Hanya ce ke
Hanya ce kenan.
Ok, wato kamar dai hanyar da ka saba bi kenan, ma'ana idan na fahimta ba za ta ɓace maka ba kenan.
Ka sani hanyar da na sa ya ba ta kace ni yanzu a nan ma ba mata su nake ba, dogo nake hari ina gaya ma.
Dogo Mai Takwasara.
Shi nake hari.
To shi ma kamar na ji labarin an haɗa damben ku da shi, amma kuma a wani jita-jita dai kamar an ce mai gidanka watan nan manzan ya ce wai karke damben nan tukunna ba yanzu ba.
Ko ba ga wani yan mana da wannan dan wannan kuma ni ka san ina jin maganar na gaba da ni. Ka san an ce abin da babba ya hango yaro in ya hango ko menene ba zai taɓa hango shi ba. Kadan da shi a wata ya hango wani abu ne ka gane a cikin lamarin shi ya hana ni wannan damben. Kuma in ka kula ai ban da wannan lokacin gab da azumi ana neman yin damben da shi ma ya gan tsaye ko.
Gaskiya ne.
Ya gan tsaye ya ƙi ni.
To kafin mu dai mu ci gaba da wasu tambayoyi da zan ƙara yi maka, ina so ka nuna aya ka bai yan kallo labarin cewa yanzu haka kana waje kaza, kana gidan dambe kaza, kuma gashi abin da ya kawo ka gobe idan Allah ya kai mu ga abin da za ku yi. Masoyanka me za ka ce musu a wannan lokaci?
Masoya na to ni dai ina musu fatan alheri da zato na zo garin Abuja Marabar Nyanya gidan ciyaman Idris Ɓamɓarewa, kuma ba ma iya damben kuɗi ya kawo ni ba, ina nan na zo zan ɗan kwana biyu nan kafin in wuce. Ina nan ba wai damben kuɗi ya kawo ni ba, na zo in zauna ne in ɗan samu ɗan kwana biyu haka dai. Tunda na ga can Kano ɗan damben kowa yana ratsewa hanyar, to shi yasa na ce bara in taho nan ko wasu daga ciki za su biyo ni.
To Allah sa dai Ramadan, kamar yadda aka ce idan kana Kano yan dambe ba sa zama, Allah sa dai ba zuwa kai ka tarwatsa mana yan dambe da suke nan Maraba ba.
Gaskiya dan wannan abu wannan Gurmaɗa ba su iya zama a Kano ba inda ina nan. Ko dan bangasan da aka saka Kano yadda suka ji an cire ni su babu alƙawari su mani su waye sa wata yadda suka fara zuwa su zazu duk yadda suka ji an ce an cire Ramadan tukunna suka zo.
To kuma haka wa'insu mutane suke cewa kamar yadda ka kira mun Zazu har ka tuna mun. Shi ma yana hanya cikin wannan Maraba, kuma ina jin wacce ce ku ce ga mutane kamar wai a matasan yanzu ba wanda kake shakku kake ɗan ɗaɗɗar da shi kamar Zazu. Kuma shi ma na ji mun tattauna daga bakin mai girma Ciyama Idris Ɓamɓarewa, ya ce mun shi ma kuma Zazu yana hanyar zuwa Maraban Nyanya. Shin ya kake gani? Kuma ka ce mun zama ya kawo ka ba wa iya damben kuɗin ba kuna nan.
Shi Zazu ya san ni na san shi, ya buge ni na buge shi, ya san waye ni. Ni ina nan ina jiran shi. Ni na fi so a kawo abokanan kawo mu abokanan dambe wanda in na buga yau gobe wannan zan buga, in na buga yau gobe wannan zan buga. Amma ban san yawan dadiro, yau in dake ka gobe in dake ka jibi in dake ka, a ba wannan magana. Gwanda in na buge ka gobe a kawo wani in dake.
Ta shin na ji ɗazu magana mu ta baya da mu koma baya, na ji kana magana kan garkuwan Cindo. Shin garkuwan Cindo dama kisa nawa kuke kai da shi?
Lokacin da kisa ɗaya na mai ba fansa ya ƙi biya shi fansa ya yi.
Shin wannan dan kana ganin kana son ka ƙara ko kuma yana neman ka ne kana guduwa ko kuma dai an hana ka koma na biyu ne?
Wani irin ina so in ƙara ba kuɗi na fito nema ba, sai dai in ba son kuɗi ba. Ai ni kuɗi na fito, ni na fito ne in nema abin da zan taimaka wa iyayena da na ƙasa da ni.
To wani magana da nake ji daga bakin Ɓamɓarewa, ya ce min tunda kana cikin wannan maraba, idan Allah ya kai mu gobe, idan Allah ya ba da sa'a ya baka nasara akan damben gobe, to nake tunanin kamar sati mai zuwa zai ɗauko maka garkuwan Cindo.
A to hakan take.
Kaga ko idan za ka shiri, idan ka zo da shiri ya kamata ce ka ƙare shiri.
Duk ka ji an ce mai laya ya kiyaye mai zamani. Garkuwacin da ya ci lokacin sa ba zai ci wani ba.
Gaskiya ne.
Dan ba dubu kisa dubu da ikon Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokaci da yake mu biyu ne muke tare da kai, Za mu ci gaba da tambayar ka zuwa anjima ma za mu ƙara dawowa mu ci gaba da bayani tare da kai a wannan lokaci.
To, mun gode. Autan Mamman ya tafi, Autan Mamman ya dawo mashi.
Eh.
Ka ji waƙa. La ilaha illallah na Dutsen Abba. Ka ji waƙa Ahmed Aliyu Makera. Gaishe ku.